اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
إن شاء الله. Ci gaba da karatun a cikin wannan littafi mai suna Bidayatul Ma'arifa, inda ya shafi tabbatar da samuwar mahalicci da sifofinsa da ayyukansa, ko kuma abin da ake ce tauhidi. Daga cikin fa'idodinsa da abin da hikimominsa shine dafu shubuha, tun kuɗi shubuha. Shubuha shine abin da zai buɗe tunanin mutum, wanda zai zo da gaskiya da ƙarya su haɗu, mutum ya kasa bambancewa, shi ake ce shubuha. An lura ai, yawwa, gaskiya ce sai a cakuɗa ta da ƙarya, sai mutum ya rasa wani ne, sai ya ruɗe. Kamar abin da muke gani yanzu na fahimta irin ta salafiya ko irin ta wahabiyya, za mu ga cewa kamar wato kwakwalensu sun ruɗe ne, kamar sun samu shubuha ne, wato sun kasa bambance tsakanin daidai da ba daidai ba, sai suna ganin ma kowa ne ba daidai ba, su ne a kan daidai. A gani kuma shubuha ce suka samu. قد جاء في بعض الأخبار النهي عن الخوض في المجادلات العقائدية. Ya zo a cikin ba'arin ruwayoyi na Ahlul Bait alaihim salam cewa an hana mutum ya kutsa a cikin ja'in ja na aqida. Kamar misali a ce Allah na da gangan jiki, ko hannun Allah, ko Allah na sama, ko wani abu kama da haka. Shi ne wannan. Ko kuma Allah fararre ne ko ƙararre ne, ko kuma sifofinsa hadisai ne, sifofinsa daga baya ya samu. Ko yawwa, to kaga ce sifofinsa daga baya Allah ya samu sifofi, to da suna ina? Kaga su daban shi daban kenan. Kuma dole wani zai zama shi ya fara samuwa sannan ɗaya. In kuma haka nan ne kaga Allah ya tashi aiki, tunda ba zai yi ya zama Allah hadisi ba, ko kuma akwai abin da ya riga shi. An lura yi. To irin waɗannan shubuhat ɗin wanda yake idan ba daga Ahlul Bait ba, mutum ba zai samu warwarar wayannan shubuhat ɗin ba. Wannan kenan. Wa fi ba'dhin akhara annahi, a cikin wasu ruwayoyin kuma annahi anil kalami fi zati al-ahadiyya, an hana magana akan zati shi Allah ta'ala ya yake, ya Allah yake. Nan ne gangan jiki ne, ko latif ne kaman iska da ruwa, ko yawwa, ko wani abu kama da haka na ya Allah ta'ala yake. Shi ne. To shi ma duk an hana kutsawa cikin irin wayannan, saboda ayoyi sun ma mutane da baibayi. Ayoyin Alkur'ani inda suka tsaye da mutum nan zai tsaya, sannan hadisai kuma sun yi sharhi akan ayoyi. Saboda haka Ahlul Bait su suka fi sanin abin da Alkur'ani ke cewa. Kun kana bin mazhaban Ahlul Bait ba ruwanka da shubuhat, shubuhat sai dai ka ji ana yi. فتوهم البعض من ذلك حرمة علم الكلام. To da aka kawo wannan hadisai aka ce ai ma ga su an hana kutsawa cikin abin da ya shafi zatin Allah ko tattauna mujadala a cikin aqida, sai suka ce to ai haka ne ma to ilmul kalam ya zama haram kenan, ya zama bai kamata ma a tattauna ba, kawai shi kenan ka tsaya inda kake. Ka ce dan ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah, ka gama tauhidi, ko ba ta zama ka gama tauhidi shi kenan. فتوهم البعض من ذلك حرمة علم الكلام، ولكنه فهم خاطئ. أما كسكري ita fahimta wannan kuskure ce. Natijun an qillati tadabbur. Me yasa aka same ta? Saboda rashin tadabburi. Wato ba a cika lura da ayoyin da an lura da hadisan Ahlul Bait alaihi salam, to mutum zai samu waraka. Wa adamul muraja'a ila sa'iri riwayatin, da rashin koma zuwa ga riwayoyin su Ahlul Bait baki ɗaya. Wato kamar an ɗauki wasu maganganu ne aka yi aiki da su aka bar wasu, alhali su Ahlul Bait alaihi salam suna yin magana daidai zamani da yanayi.
Ko yanayin da za su ce kaza, sai kuma daga baya sai zama in sun samu yalwa ko yanayi ya bada, sai su faɗi abin da shi ne zahiri, saboda su kare jinanansu da jinanan almajiransu. Inda lokacin hukumomin ba su da imani, jira suke su ji cewa wane ne ba a kan ra'ayinsu ba, su kashe shi. Wannan kenan. Wannan zurfin ruwaya ce wanda ya nazari akan dukkan ruwayoyin, yudriku anna li hadha nahyi wujuhan idda, zai ga cewa ai wannan hanin da aka yi yana da fuskoki daban-daban. Nazkuru laka ahammuha, za mu gaya maka abin da yafi muhimmanci a ciki. Mawqi'ut tuqiyya, yawwa, sun samu kansu a taqiyya. Taqiyya shine ka kare jininka da mutuncinka da dukiyarka da wanda ke tare da kai ta hanyar haɗin akasin abin da suke a kai. Ko nan wurin karatun Ashura na kawo kisan Wasil bin Ata. Wasil bin Ata babban malami ne na Mu'tazilite, na tauhidi na Mu'tazilite. To sun shirya aikin haji idan na can wancan lokaci wanda ake tafiya ƙasa, sai yan fashi suka tare su. Su Khawarijawa a lokacin suna tsara mutane a hanya, suna musu fashi. Su tambaye ka aqidan ka, in ka bambanta da su kashe ka. Shi ne suka tambayi shi Wasu bin aiki ma abokan tafiyan, kar wanda ya magana, ni zan magana. Suka ce to shi ke. Kai jama'a, kai suwa ne, na ba ku? Suka ce mu mushrikai ne. In ji Wasu bin Ata, babban malamin tauhidi. Sai mutanen mushrikai ne, muka zo mu ji Alqur'ani kamar yadda Allah ya umarce mu, shine muka wurin ku mu ji Alqur'ani ke cewa. Wanda yake Allah ta'ala ke cewa abin nan, wa in ahadu min al-mushrikeena istajaraka fa ajibhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Idan mushriki ya kusance ka yana so ya ji me kake da shi na Alqur'ani, ne ka zo da shi, to ka kusantar da shi kuma ka je da shi Alqur'ani, sannan kuma ka bashi kariya har sai ya bar eriyan ka inda bai da wani haushin wani zai faɗa masa. Shi kenan. Sai suka karanta ya ce to kun yi daidai, mara ba da suka zanna suka yi tilawa da kalkala da bunna, sai suka gama karatun su. Ya ce to mun ji. To ai Allah ta'ala cikin Qur'anin ku ya ce kuma kai mu inda za mu samu aminci ba za a taɓa bai. Ce gaskiya ne, aikin mu ne wannan. Aka raka su suka je inda kan iyaka, sai suka ce to ku sauka lafiya, su sauka lafiya. To taqiya kenan. Illa an tattaqu minhum tuqatan. Mu'minai ne amma suka ce maka ku mushrikai saboda su tsira da jinanan su. Wannan shi ne. Saboda haka taqiya ja'iz, wannan ja'iza ce a inda ake jin tsoro don kare mutunci ko jini ko kuma wani na kusa. Wannan kenan. Amma suna cewa akhafi mazhabaka wa zahabaka wa dhihabaka. Ka ɓoye mazhabarka inda ka san in ka bayyana mazhabarka za a yi wulaƙanta ka ko a tozarta ka. A misali, in ka shiga cikin wa'inda kake ganin in ka shiga Wahabiya za su sa maka ido, sai ka cire zoben ka sa aljihu ko ka sa cikin jikka, shi kenan ka zauna ba zobe, ko kuma ka bashi hannun hagu, kullum nan suke sawa. Amma kila in ka samu irin wannan ɗin dutse ɗin, suna ganewa yanzu saboda sun san yan Shi'a irin wa'annan kawai suke sakawa. Sai ka samu na bakin ƙarfi kaza ita hidiman. In ka samu kanka cikin su, abubuwa sun ka rasa ya za ka yi, ka kabbara sallah, sai ka kabbara, sai ka sa hannunka bisa ƙirji, kai ba ka yi. To in ka saki hannunka za ka shiga tuhuma. Ƙarshe ana iya wulaƙanta ka ko kuma wani manfa'a na ka ya sarwanta. Mukaddarin ofishi ne ka je neman wani abu, kuma durin su ne. Ko? Yawwa, durin su ya su ne, ya su ya su ne. Suna iya maka kafa an gudu. Sai ka cire zoben ka sa aljihu. Ka shiga sallah ka dashi da ka shiga sai a maka sayo ne. Wani shi ake ce mata kiya. An lura ai, ka ɓoye inda za ka, da ka ɓoye ɗan kwabbanka ka adana, kar ka bari wani ya ga ɗan kwabbanka. Ko? Ka ɓoye inda za ka, kaka ce wuri kaza za mu ke tsaye kawai ka je ka canza ba. Wa mazhabaka, ka ɓoye mazhabanka.
Wace mazhaba kake bi? Allahu a'lam. Ko to zai ka tafi tare wanda shi ake ce matakiya, abin da zai kare jininka da mutuncinka. Yawwa, amma in ba takiya ba hauki ba komai, wannan shi la ba. Sannan kuma ba sai an ce mutum wuri da kaza ake takiya ba, ba haka bane. Yanayi zai bada, yanayi ne kawai zai bada wannan shi ne. Na san mun zo airport na Lagos, mun dawo tafiya da Malatu Allah maqamahu, sai a zahar sai za mu sallah a masallacin airport, kuma ga mutane sun zo, sai aka sa malam turi shi ne lima ya shiga ni ne lada. Ya ce Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, da ya ji shi sami Allah kuma ce rabbana. Haka dai muka yi muka gama, ba wanda ya gane. Har ma bayan mun fito daga masallaci din, akwai wani bakan mu tare za mu shigo jirgi daga Lagos mu zo Kano da shi. To yana da wata yar jaka, wani ɗan briquette haka, wani ɗan akwati haka, ashe kuɗi ne shaƙi. Sai ya aje gaban malam, sai yake bari ya dawo. Ba mu san shi wallahi, kuma ba san inda yake, amma dai jirgin mu ɗaya. Ya tafi ya gama abin da yake ya dawo, sai muka ya buɗe akwatin, sai muka ga kuɗi ne shaƙi. Ya amintu, bai san mu ba, mu san shi ba. Kuma ka zama da tafiya muka miƙe abin mu haka mun masa gaban ya to wanda shi ake ce matafiya, sai ka gama lafiya da kowa. Wasu suna tuhuman cewa abin da yasa ake tafiya wani saboda ana ɓoye munafunci. Wai abin da suke cewa wai ana ɓoye kafirci ne ana bayyana da imani. Da lalle ba haka bane. Imanin ne ake fitarsawa a lulluɓe shi da wannan. Kana da imanin ka da abin da ka imani da shi, sai ka lulluɓe abin ka kar ake ta alfarmarsa, sai ka bayyana da akasi wani abu wanda zai baka dama ka samu tsira. Shi ne ake ce, shi ake ce masa kiya. Kuma Allah ne yake a cikin Qur'ani, illa an tattaqu minhum tuqata. Sai an gane ma'anar wannan. To su ahal baiti a imma alaihi salam sun yi wannan da yawa, saboda zamanin su zamanin fitintunu ne. Banu Umayya da Banu Abbas sun dinga kashe su, sun dinga kashe su. Alladhi kana fihi shi'a fi ba'd anha'i al-bilad al-islamiyya, wanda ya zama da su shi'a a wasu garuruwa na musulmi, wa fi ba'd al-azmat, a cikin wasu azmat. Azma shine wannan rigingimu, azmat rigingimu, kamar halin da ake cikin na zanga-zangogin nan da wannan rigingimu, azma ce ko ittirabat, to ana faɗa al-ittirabat ko kuma al-azmat ko alaqil ko balajil, duk za a faɗa. Misal azmat khalq al-Qur'an, da aka samu matsalan khalq al-Qur'an. An yi wani lokaci da mu'tazili suka ɗan yi ƙarfi har suka zama suna da gwamnati, kamar yadda Wahabiya ke da gwamnatoci yanzu a Saudiya da sauran ƙasashen Laraba. Da wannan irin nasu tunanin har zama sun kafa gwamnatoci. To an yi wani lokacin da mu'tazila sun yi tasiri saboda ƙarfin hujjoji da suke da shi, har suka kafa wato ainihin gwamnatoci, sarakuna na goyon bayan su. Sai suka ɗauki wannan ra'ayin cewa Qur'ani makhluq, wato zancen Allah makhluqi ne, ma'ana makhluqi hadisi ne, ba kadimi ba ne, ko ba ba. To amma zahiri shine shi alqur'ani zancen Allah ne, zancen Allah sifar Allah ne, sifar Allah da zatin Allah da sifar Allah ba za ka ci ga wanda ya riga wani ba, tare suke. An lura? Saboda in kace zatin Allah kadimi ne, to zancen Allah ma kadimi ne, saboda sifan Allah ne, ba su rabuwa. Ko kamar misali a ce a dubi wani a ce mashi wani baki ko abin nan baki kuma dogo misali, ko kuma fari da jeri, sai na za ka raba waɗannan abubuwan guda biyu. To kuma yaushe ya same su? Da abin shi yanzu. Saboda ka aka ce Allah kadimi ne, to sifofin su ma kadimai ne. To amma su sai suna ƙoƙarin su ce a tunda magana Daban take da gangan jiki. Misali, in kana magana ta daban, gangan jikinka daban, kana iya koya kai magana ba san waye ke ba, sai ka bayyana a sifar jikinka ko yawwa. Tun da magana da gangan jiki suna da bambanci, to maganan farariya ce, zati ne kadimi, magana kuma farariya. Su abin da itiqadin su kenan. To sai zama rigima mai girman gaske, har ta kai sarakuna sun da suna da iko a lokacin, wanda duk da wannan itikadin bayan makoma su kisa ne. Haka suka kama Ahmad bin Hanbali suka masa duka, da Imam Malik shi ma sun masa duka, har suka zare mai Allah ka faɗa. Shi kuma Abu Hanifa ma ina jin gidan yari ya mutu ma saboda wannan matsala da shi kuma Ahmad bin Hanbali ya ci wuya, ya ci uwar wuya sosai, an kwana ɗauri da kurkuku da duka, sai ya ce Qur'ani farare ne. Wani shi ake ce ma'azuma. Kamar yanzu wannan halin da ɗan ƙungiya suka zo mana da shi, wanda suka dubi wasu abubuwa da ke da usul a cikin addini suka ce ba gaskiya ba ne, amma sun samu gwamnatoci ko kan wannan. Wannan kenan. Azmata khalq al-Qur'an. روى محمد بن عيسى بن عبيد اليقطيني أنه كتب الإمام الهادي علي بن محمد بن علي بن موسى رضا عليه السلام إلى بعض شيعته ببغداد. الإمام الهادي عليه السلام يا ربوتا مع الماجران سكومك ويا باينسا في بغداد. بسم الله الرحمن الرحيم. عصمنا الله وإياك من الفتنة. الله يسألي متكيبة كده daga fitina. Fa in yaf'al faqad a'zama biha ni'ma. In Allah ya mana haka ya tsare mu daga fitina, to ya mana babban ni'ima, girman ni'ima kenan. Wa in lam yaf'al, in kuma bai mana ba, bai tsare mu daga wannan fitinan ba, fa hiya halaka, to muku halaka kenan, mun halaka mana. Nahnu nara anna al-jidala fil qur'ani, mu matsayar mu, in ji shi Imam Al-Hadi alayhi salam, matsayar mu shine jayayya a cikin alqur'ani bid'atun ishtaraka fiha as-sa'il wal mujib. Biɗa ce da mai tambayar da mai bada amsa dukkan su yan biɗa ne. Kaga an wannan kaga an da sun soke wannan, ba magana rigima a cikin alqur'ani, mahaluki ne ko ba mahaluki ba, wannan rigima an kawar da ita. Inna nahaya kana da ta'ifa la tusinul kalam. To amma wannan hanin bai kuma bai hada kowa da kowa ba, bai hada kowa da kowa ba. An hana ne da ta'ifatin ga wasu gungu na mutane la tuhsinul kalama da ba su da karfan magana kyakkyawa yadda za su ba da kariya. Fa yukhsha infirafuha, saboda haka ana tsoron kada su fandare bi iqamatil hujja, ta ba da dalili, wurin kawo dalilai sai su faɗa abin da ba haka ba. Albatilata alaiha, su kawo dalilai ɓatattu wanda ba haka suke ba. Saboda haka sai imamu ya ba da wannan oda ɗin ta bai ɗaya. Wato ma'ana ba kowa da kowa aka hana ba, akwai wasu su ƙwararru ne, su ba a hana su. Ruya an sadiqi alaihi salam annahu naha rajulan anil kalam. Imam Sadiq alaihi salam ya hana wani mutum dangane da ilmin kalam wa amar akhar, amma sai ce muridi. Fa qala lahu ba'd ashabi, cikin almajiran sai wani ce ju'iltu fidaka, fansar rayuwa ta ga taka. Nahaita fulanan anil kalami, ka hana wani magana, wa amarta hadha bi, wanda kuma ka ce ji. Qala alayhi salam hadha afsaru bil hujri, wannan ya fi gane hujjojin, ya fi sanin dalilan, wa arfaqu minhu, kuma ya fi tausasawa wurin magana fiye da wancan. Kaga shi ba ko aka hana ba, yawwa, wanda za su iya ana ba su dama, wanda ba za su iya ba sai a hana su. قال الشيخ المفيد رحمه الله، شيخ الطائفة، شيخ المفيد babban malami wanda Allah ta'ala ya albarkaci wannan ta'ifa ta ahlul bait, ta mabiya ahlul bait da shi, ya rubuta littattafai da yawan gaske akan aqida, akan fiqhu, akan abubuwa daban-daban. Ya rubuce rubuce, an fa'idantu da shi ƙwarai da gaske. Ya zama kamar wata gada wadda aka riƙa tsallakewa zuwa shirya. To shi ne fi zailai hadhihi riwaya, ƙarshen wannan riwaya sai ce fa sabata anna nahaya sadiqina alaihi musallam, hanin da wa'annan masu gaskiya suke suna ai mata ahlul baiti Alaihi salam an al-kalam bisa yin tattauna akan tauhidi, innama kana li ta'ifa bi ainiha la tuqsim, wasu mutane na musamman da ba su iya wannan fannin ba, ba ƙwararru ba ne a wannan fannin. Wala tahtaji ila turqihi, kun ba su gane hanyoyin da ake bi ba wurin kafa hujja. Wa kana al-kalamu yufsiduha, in ma aka ce su yi magana din, to su za su ɓaci ko su ma su samu canjin tunani, kamar irin abin da ake kira muƙabala. Ai ana muƙabala, to irin wannan muƙabalan da wuya ka ga wanda ya rinjaye, saboda kowa lalibe yake, amma Ahlul Bait lalibe suke? Ba lalibe suke ba. To almajiran Ahlul Bait alaihi wassalam waɗanda ba su nuna ba suna iya su kawo hujja da ba ita ba ce, sai su batar da wanda ake tattauna wanda shi, ko su karkace, ko a rinjaye su, a dora su akan abin da ba daidai ba. Shi sa suka hana wa'annan. Wala tafi ila qurqihi wa kana al-kalam yasir wal amru li ta'ifa ukhra, sannan cewa wasu ƙungiyar ko jama'a su su yi li annaha tuhsinu, saboda su suna iyawa, wa ta'rifu turqahu wa subulahu, sun san hanyoyin da inda ake bi a kare gaskiya. النهي عن الكلام في إثبات أصول مغايرة للأصول، hani da aka yi na tabbatarwa fi isbatu usulin mughayara lil usul, wajen tabbatar da usul kishiyan wani usul din. Wannan abun wajibi ne, asali ne, sai kuma a kawo wata hujja sai ta kore shi, an lura ne. Ko kuma wannan abun ba asali ba ne, sai a kawo wata hujja sai ta tabbatar da shi ne mughayara lil usul. Wani tushe ana son a kawar da shi da hujja, ko a kafa wani tushen da aka kore a tabbatar da shi da hujja. Wannan ai sai gwani, sai ƙwararre. جاءت في تعاليم أهل البيت عليهم السلام، بس هو cikin karantarwar أهل البيت عليهم السلام. وفي رواية يونس بن يعقوب التي تقدم شطر منها جاء، cikin ruwayan Yunus bin Yaqub wanda ɓangaren sai gabata nan. وفي قلت لأبي عبد الله عليه السلام، رواية في نفسي مع أبي عبد الله عليه السلام، جعلت بلا كم ترى أيوة تاتا إنما سمعت تنهى عن الكلام، لا هنا أي الكلام، وتقول كما سوى ويل لأصحاب الكلام، farin azaba ya tabbata ga masu ilmul kalam. Kaga wa aka ware? Kowa yana shi. Kaga wannan ai usul asali ne, amma yanzu kaga an kore shi. Wailul li ashabil kalam yaquluna hadha yanqad, cikin tattaunawa su sukan ce hadha yanqad, wannan ya miƙa wuya, wa hadha la yanqad, wancan kuma bai iya miƙa wuya, wato in an tattauna da shi. Wa hadha yansaqu, wannan yana bin abin da aka ce, wa hadha la yansaqu, wannan kuma baya wato ainihin bin abin da aka ce. Wa hadha na'qiluhu, hadha la naqiluhu, mun gane wannan, ba mu gane wannan. Wato shi ma mu yake faɗin yadda su ashabul kalam suke tattauna tsakanin su. In aka ce hadha yanqadu, ma'ana ya ji ya sallama, ko eh wanda sun da sallama sai a ce la yanqadu. Hadha yansaqu ma'ana hujja ta da tashi ta tafi bai ɗaya, shine yansaqu. Hadha la yansaqu, hujjojin mu sun sha bambam. Hadha nasiru, hadha la, wannan mun gane, wannan ba mu gane. قال أبو عبد الله السلام إنما قلت فويل لهم، abin da yasa nace fawailul lahum in taraku ma aqulu wa zahabu ila ma yuridu, kai can su in suka bar abin da ni nake faɗa musu, suka tafi akan ra'ayinsu da yadda suke so. Kaje inda wani ya tabbata kawai ba su ko an gane ba. Me yasa yake wailul li ashabil kalam? Su wane ne wa'annan ashabul kalam? Yace wa'anda suke barin abin da nake faɗa musu su tafi su abin da suke so, su ne wailun da yake. To amma wanda za su iltizami da abin da yake faɗa, kaga su ba wailun ba kenan. Yawwa, kora asali da tabbatar da asali kenan. Inna nahya anil kalami fillahi azza wa jalla, hani da akai an yi hani ne wato a tattaunawa dangane da zatin Allah madaukakin sarki. Inna ma yahtasu bin nahyi anil kalam fi tashbihi, an hana sifanta Allah, ya Allah yake, dogo ne, gajere ne, baki ne, a'a sifan mutum gare shi, a'a wani halitta ne daban wani, wannan shi aka hana. Yawwa, tashbihihi bi khalqihi, a shabbahan tashi da halitta, kuma a ce hannaye, in aka ce yadullah sai a ce hannun Allah, sai su ce to Allah shi ya san hannunsa, mu mu san hannun Allah. Tunda dai ya ce yana da shi, yana da shi. Me wannan kenan? Sun tabbatar da Allah hannu, amma wace da hannu? Mutum da dabba. Kaga wannan tashbihu bi khalqihi kenan. Yawa. Amma su Ahlul Bait alaihi salam aka ce yadullahi, sai su ce kuduran Allah ko ikon Allah. An lura? Ko ƙarfin Allah. Yawa. Su kinaya akan shi hannu ai shine mazhari na ƙarfi ko? To sai su amfani da sifan ƙarfi din, sai ce ƙarfin Allah ko kuduran Allah ko ikon Allah, yadullahi. Ko inda Allah ta'ala ke ce ma annabi mu fa innaka bi a'yunina, bi a'yunina, sai suka rasa da rasu. Fa innaka bi a'yunina, kana cikin idanunmu, sai suka rasa da zasu. To annabi mu an san jirgin ruwa ɗauke shi ko aka tsallakar da shi daga wannan ufa ɗin. To amma Allah ya ce bi a'yunina, ma'ana kana ƙarƙashin kulawar mu, kana ƙarƙashin kiwo, kana ƙarƙashin tsarewar mu, shine ma'ana bi a ayyunina. Ma'ana muna sa maka ido ko kuma kana ƙarƙashin kiyaye mu da kariyar mu. To amma su sai suka ce a abin da Allah ya ce bi a ayyunina to haka yake nufi. To sai kuma aya ta zo suna cewa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda ya zama makahu a nan duniya to lahira ma zai tashi makahu. To sai aka ce to wannan ya fi. Suka yi ta dirba dirba suka kai suka kawo. Yanzu duk makaho haka makaho ya tashi. An lura. To ƙarshe dai dole suka dawo su ma suka bi wannan layi. Dole suka bi wannan layi wanda su Ahlul Bait suka tsora mutane akai cewa duk inda aka samu mutashabihat ake ce musu ko ukhar mutashabihat, mutashabihat ayoyi wanda suke ɗaukan ma'ana daban-daban. Yau tana ɗaukan hannu, tana ɗaukan iko, ko sai a ce wal madinatu tahta yadihi ko fi yadihi, ƙasan ko garin yana hannunsa. Dan za ka ce jihar Katsina na hannun gwamna. Yanzu mun je muka duba hannun gwamna za mu ga jihar Katsina duka. To me ake nufi? Ma'ana ikon. Yawwa. To idan za mu yi wannan ga mutum, to me za a daga wannan kuma ya zama ga Allah ta'ala? Ai shi fi cancanta haka ko? Tunda in muka ce hannun ku kaga mun siffanta Allah, kuma shi ya tsarkake kansa ya ce laisa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Saboda haka ba zai taɓa yiwa a yi haka nan ba. To wannan kenan. To wata jawizihi ko fi hukmihi, da kuma jawwaza hukunce hukuncen Allah ta'ala. Akwai wanda suka yi tajabbur akan hukunta cewa Allah ta'ala yana jabru ne, jabr. Wato idan mutumin kirki ne to haka Allah ya halicce shi mutumin kirki, zai ta zama mutumin kirki har ya mutu mutumin kirki, kuma dole ya zama mutumin kirki. Idan mutum aka san mutumin kirki ne dole haka Allah ya yi haka zai zanna ba kirki, haka kuma har ya sabu da Allah ba kirki. Gaskiya ne. To amma ni ba haka ba ne. Ayyukan Allah ta'ala ja'izai, ja'iz wato da yi da bari, da yi da bari wurin Allah duk ɗaya ne. Akwai abin da ya hau kan Allah dole yi? Ba su masu irin karkatacciyar fahimta sun ce duk abin da Allah ya yi to dole kawai akan ɗin za a yi. Wato ayyukan Allah na dole ne. Ta kuma mutum ya samu kanshi ƙarƙashin wani sifa daga cikin sifofi to shikenan dole shi haka za a yi. Alhali ba haka ba ne. Allura ana akwai abin da ake ce ma mumkini mawjudi ko mumkini mawjudi ko mumkinul wujud. Mumkinul wujud shine abin da yana yiwa a samar da shi, da yiwa a rasa shi. Baya daga cikin dalilan da ake tabbatar da samuwar Allah shi. Shi Allah shine wajibul wujud, dole kawai akwai shi, shi dole akwai shi. Amma banda Allah ba wani abu wajibi, sunan sa wajibul wujud. Kowane abu mumkinul wujud ne, yana yiwa akwai, yana yiwa babu, yana yiwa a same shi da ba za a same shi ba. An lura? Amma shi Allah fa wajibul wujudi, ba zai taɓa yiwa ba Allah ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwa ba Allah ba. Har da kafirai har su sun yarda. Wajahadu biha wa sayqanatha anfusuhum zulman wa ulwa.
Wa amma al-kalamu fi tauhidihi wa nahyi tashdid anhu, amma zance akan tauhidin Allah cewa shi kadai ne kwaltal da kuma kore masa kamannu da wani, wa tanzihi lahu da kuma tsarkake shi, wa taqdisi da bashi sifa ta tsarkakewa, fa ma'murun bihi, an yi umarni da shi, wa marghubun bihi, an faɗaitar ka tsarkake Allah, an faɗaitar. Wa qad ja'a bi dhalika atharun kathira, hadisai da yawa sun zo akan wannan, wa akabarun mutazafira ko mutazafira, ko kasa zali ko kasa ba masu yawa kenan, mutazafira masu yawa, mutazafira masu yawa, to ana faɗa. هذا ولم يزل الأئمة عليهم السلام أنفسهم، أئمة بس gushe ba su kansu, yunaziruna fi dinillah, suna munazara muka kamar muqabala fi dinillah, suna kara addinin Allah subhanahu wa ta'ala, suna kafa hujja alal mukhalifin da waɗanda suka sha bamban da su wurin fahimta. Yawa wanda suke da fahimta ta daban, to sukan tattauna da su don su dawo da su kan hanya. Wa da'ullahi da kuma maƙiya Allah min zanadiqa, zindiƙai su ne wanda suke ɓoye kafirci su bayar da musulunci. Shi ne bambancin tuƙiya da zindiƙanci. Zindiki shi ne wanda ya ɓoye kafirci ya bayyanar da musulunci, kamar shi ake ce munafiki ko yau. Wato wal mulhidin, wanda suke inkarin samuwa Allah kwata kwata, su ba Allah cikin tunaninsu, babu ma shi, ba a same shi, in yana nan ina yake, haka suke cewa mulhidi kenan. Wa yashrahuna al-masail al-i'tiqadiyya, sannan kuma suna sharhi akan mas'aloli da suka shafi aqida, li ashabihim da almajiransu, wa tullabil haqqi da masu neman gaskiya, wa yaqini da masu neman sakankancewa. Mastata'u, sukan yi iya ƙoƙarin su su fahimtar da mutum sanin Allah ta mahangarsu ta zindiƙanci ko mulhidanci. Wa sanahat lahum adh-dhurufu, sannan kuma yanayi ya ba su dama. Wa fi dhalika ma yazilu kullu ibham hawla darurati ilmi al-kalami min jiha. Wannan shine zai kawar da dukkan wani tunani, koyon tunani dangane da wajibcin ilmin kalam, wato magana akan zindiƙai, ko da shubuhohin zindiƙai da mukhalifai da mulhidai, wato ya wajabtar da ilmin kalam. Wa martabatahu wa ahamiyatuhu min jiha ukhra, kuma zai kare martaban ilmin kalam da muhimmancin sa wani gefe. Wa qad duwinat majami'u hadisiyya, an rubuta manya-manyan littattafai na hadisi bahama masu girma. Baham rajulun baham, filun baham, ko ka taba kiba-kiba ce girma. Shi ne fi munazaratil a'imma, dangane da munazara na a'imma alaihi salam. Imam Rida alaihi salam a fadar Ma'mun ko an tara mashi da Kiristoci da Yahudawa da Sabi'awa da Malahida da wajo, an tattara masu duk don su kure shi ya kunyata mabiyansa su wace. Amma kowane sai da ya dawo da shi kan hanya sai ce imamu abin da yake faɗa shi ne daidai. Da kaga ake ana yi kenan. To Imamu Sadi alaihi salam yayi munazara daban-daban. Akwai wani littafi ana cewa shi al-ihtijaj. Ihtijaj mutum ya samu zai ga irin yadda sukan zo su ce in ka ce kaza ne to me yasa kaza kaza ko. Imamu Ali alaihi salam ya sha ba da irin wa'annan yajin an zo wurin halifofi, in musuluncin ku gaskiya ne to ya kai kaza ya kaza, sai a ce ta wurin Ali, to sai je wurin shubuha. In ba ka wasu mutane ke ridda saboda za su da hujjoji masu ƙarfi. To shi ne a cikin littafi na Kafi, Kitabul Kafi na Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini al-mutawaffa sanat 329 lil-hijra, في كتاب التوحيد لمحمد بن علي بن الحسين بن بابويه الصدوق المتوفى 381 هجري، في كتاب عيون الأخبار الرضا له أيضا نجمشي وأن محمد بن علي بن الحسين بن بابويه. كتاب الاحتجاج شيكمنا أحمد بن علي بن أبي طالب الطبري المتوفى في أواخر القرن السادس الهجري، بيرسع قرن نشدنا هجرة. مغنغرة to ya ƙare shafi ɗaya ya rage.
Karatu na gaba sai an yi hoto. Asma'u hadha al-ilm. To wannan ilimi na da muke karatu a kai na tauhidi yana da sunaye daban-daban. In ka ji ɗaya daga cikin sunayen, to shi ake nufi. للعلم الباحث في المسائل الاعتقادية أسماء مختلفة. Wannan ilimi da yake bincike akan matsalolin aƙida yana da sunaye daban-daban. Nazkuru fi ma yali ashharuha, amma za mu ambaci wanda suka fi shahara, aka fi sani ma'ana. Al-awwal ilmu usulid din, haka ake cewa, ana ce mashi ilmul kalam, ana ce mashi ilmu usulid din. Lilwuquf ala sirri hadhihi tasmiya, don mu ƙara sanin gaskiyar wannan cewa da aka ce usulul dini, la budda min bayani umurin arba'a. Dole sai mun yi bayani akan abu da ilmin kalam aka ce. Mun ji ana ta zuwa surutu ko da ma ai shi ilmin kalam ce. Ai kaga da aka ce ilmu usul dini, kaga kike da sai a ci gaba da bayani ko menene usul dini kaza kaza. To ka sai ya bar mu kuma ya shiga wani abu. Tunda aka ce usulul din, to sai an yi magana sai addini ne, ma'ana addini wannan ko shi asalin sa. Sai ce ma huwa addini fil lugha, ma huwa addini fil istilah. Na ka ce addini a lugance ko da na ka ce menene sallah a lugha, balarabe ko bai karatu wani kace mashi, in kace mashi as-sala, me zai fahimta? Shine addu'a. Addu'a zai fahimta. Amma an ka ce ma wanda ya karatu menene as-sala, sai ce maka ɗin nan ibada wadda ake yi da niyya da kabbara da karatu da kaza da kaza da kaza, ko shi da ma'anar islah. Wato in aka ce lugatan dunkule kenan, islahan warware. Ma huwa dinu fil lugha, ma huwa dinu fil istilah, ma huwa al-murad bid-din fil maqam. Anan inda muke wannan magana ne yake nufi da din fil maqam, ma'ana inda abin da muke magana kai. Wajen ƙaun hadha al-ilmi usulan, to kuma ya aka shi ilimin ya zama shi wannan ilimin na kalam ya zama asalin shi ne. Al'amr al-awwal, na farko, fa inna lid-dini fi lugha ma'ana, yani addini yana da ma'ana guda biyu a cikin lugha: al-jaza'u wal iltizam. Ne wannan shine al-jaza, sakamako, ana ce masa sakamako addini ko, wal iltizam da kuma iltizam. وقد جاء المعنى يعني كلاهما في المروي عن رسول الله صلى الله عليه وآله. Kuma duka wa'annan ma'anin sun zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kama tadinu to da hannu, ai bi hasbi ma taltazimuhu min aqidatin aw sira, gurgurdan abin da kake itiqadi da shi da iltizami da shi na aqida ko kuma sira, hanyar rayuwa, tujaza yawmul qiyamah fa hasab, da shi da ai maka sakamako gobe kiyama. Kama tadinu to da haka har duniya ma. Misali yanzu abin da mutum ya iyayensa, ai shi za a yi masa. Yawwa, kamata dinu su damu, abin da kake ma mutane shi za a yi maka. Ne shi ne. Wa amma al'amr tsani, na biyu kuma ni istilahi kenan ko, fa inna dina fil istilah al'am, istilahi wato ma'ana warware wanda kowa ya sani, yutlaqu ala majmu'ati al-aqaid wal mafahim, ana nufin wasu aƙidodi da ake kudurcewa a zuci, wal mafahim da wasu fahimce-fahimcen da suke cikin ƙwaƙwalwa, wal ahkam da wasu hukunce-hukuncen da ake aiki da su kamar alwala da sallah, wal akhlaq da kyawun ɗabi'u kamar haƙuri da kyauta da sauransu, allati yahmiluha mazhabun wa manhajun mu'ayyan. In ka samu wata mazhaba sai a ce to su abin da suke ce ma akhlaq shine kaza, abin da suke ce ma ahkam shine kaza. Wannan shine al'amari na biyu. Wal muradu min al aqaidi, abin da ake nufi da aqaid, majmu'atul mafahim, wasu fahimce fahimce an nazariya waɗanda ake binciken shi ne nazariya, an-nazariya wanda ake bincike kullum, ana bincika ana ƙara faɗaɗa su. Arraji'at ila khaliqil kawn, wanda ake komar da su zuwa ga mahalicin duniya baki ɗaya da komai da komai. Menene aqaid? Su ne abubuwan da suke ake bincike akan sanin wane ne ya halicci duniyar nan, menene sifofinsa da ayyukansa, shi ne wannan. Wal muradu min al mafahimi, to da aka ce mafahim an nazariya, to su mafahim su kuma su menene?
Aka ce majmu'atu tasawurat wal afkar, wasu abubuwan da suka faru a cikin ƙwaƙwalwa da tunani, alkhasati musamman allati yahmilu hadha al-madhhab, wanda wannan mazhaban take tafiya a kai, li jumlatin min al-mawdu'ati, bisa wasu abubuwa mawdu'ai daban-daban, al-fardiyyah wal ijtima'iyya, wanda abin da ya shafi mutum ɗaya da abin da ya shafi jama'a da yawa, kal alaqati zawjiyya, kamar yadda ake zamantakewar aure. Zamantakewar aure mafhumi ne da yake da rassa daban-daban, ko yawa alaƙar zaujiya. To za ka ga cewa alaƙar zaujiya tana da mafahim, mahange daban-daban, kamar makarantu daban-daban. Yanzu akwai ƙa'idoji da sharuɗa na zamantakewar aure a cikin makarantar Ahlul Bait alaihi salam. In ka je Malikiya ma za ka ji haka nan, in ka je amma za ka samu bambance-bambance a tsakanin su. In ka je Hanafiya ma za ka samu haka, in ka je inda ka shiga za ka ji haka, akwai wannan mafahim. To su ake nufi kal alaƙar zawjiyya wal hurriya, ko yanci. Menene yanci? Yanci a makaranta kaza shine ma'anar yanci, yanci a makaranta kaza. Wal iktisad, ko tattalin arziki, me ma'anar tattalin arziki? Wal daula, da yadda ake kafa gwamnati, wal siyasa, da gudanar da al'umma, wal difa, da kariyar kai, wa gairi zalika. Makaranta ce ta musamman ta wannan duk ake koyon irin wa'annan abubuwa. Kamar yanzu misali makarantar demokuraɗiyya, ai kaga makarantar demokuraɗiyya akwai yadda ake kare kai, a ce ministan tsaro ko yawwa, akwai kuma abin da ake kafa gwamnati, akwai kuma tsarin tattalin arziki, akwai tsarin siyasa da makamantan su. A makarantar demokuraɗiyya ke. In ka je makarantar communist shi ma haka za ka samu. Su kuma yan communist su ma suna da nasu, za su sun ce maka tattalin arziki shi ne kaza, sai ka ji ya bambanta da na abin da yan demokuraɗiyya suke magana. Kafa gwamnati shi ne kaza, sai ka ji makumin ya fahimta ya bambanta da wancan. Ana ganewa? Wal muradu min al ahkami majmu'at at-takalif. To me ahkam? Shine at-takalif, abubuwan da suka hau kan mutum baligi, shine hukunce hukunce al'amaliyyati na yau da gobe na aiki wanda ake aikata aikace, kamar alwala, kamar sallah da sauransu da sauransu. Allati yulzamu biha hadha ay ko yulzamu biha hadha al-mazhab atba'u, wanda shi wannan mazhaban take lizumta ma mabiyan wannan mazhaban su aikata. Al ibadat, kamar ibadodi al khas da musamman, wa turuqul mu'amalat, da hanyoyin mu'amala, wa quyudaha, da iyakar abin da mutum zai tsaya, qaidin qaidi. Wal murad min al akhlaq, da ya ce akhlaq kuma majmu'atul qiyam. Qiyam su ne masan nan shi da zan ce qiyam ba muna da ma'ana abu da cikin Hausa mutum da shi qiyam jam'u qima ne ko qaidi ko wani abu kama da haka. Larabci ne. Alqiyam shine kyawun ɗabi'u, kyawun ɗabi'u. Kana iya fassara akhlaq da qiyam, ba ko wani fassara. Hausar mu tana da kunci in an kwatanta da Larabci. Qiyam to shi mutum masu qiyam haka mutum duk abu guda ne. Al-misali, ash-shay'ul misali, abu na ƙwarai, ash-shay'ul Qayyim, abu mai kima, mai kyau, mai daraja. Ko wal musulul ulya, kyawawan misalai, madaukakan misalai ko kuma abubuwa nan allati yahdithuha kullu insanin fi batin fitrati, wanda mutum yake da su a cikin fitrarsa, wanda Allah ya halicce shi da su. Al-musul ulya wal qiyam, kaman tausayi, kaman jin kai, kaman kyauta, kaman ruwa, kaman sakin fuska, kaman fushi. Wannan kaga duk wannan duk suna cikin fitrar mu, abinda aka halicci mutum da su. Wa amma ruhihi, can cikin ruhinsa, fa yusiruha lahu al-madhhab. Shi mazhabar da mutum ke tafiya a kai ita za ta daidaita maka waɗannan abubuwa. Ce in kai haka kawo shi gona da iri, in kai haka kayi daidai, in kai haka ba kai daidai ba. Shi a cikin waɗannan abubuwa. Fa yusiruha lahu al-madhhab wa yurshiduhu ilayha, ya nuna masa da iyakarsa. Abra ta'alimihi, ta fuskacin karantarwarsa al-hakimati, mai hikima. Kal iffati, kamar iffa. Iffa shine kamewa. Kamewa, kamewa, kamar to shi ke ne za mu ce kamewa? Kamewa ne, ko to shi ne. A ce mutum ne afif, afif wato baya aikata abin da ya koya mutunci.
Duk abin da yake bisa mutunci yake, bisa mutuntaka yake abin sa, bayan abin da ya saba ma mutuntaka shine iffa. Kal iffati ko yawa wa tawadu da tawadu'u, shi ma kaga shi wannan da Hausa wannan cewa tawadu ko. Wal irfaq da tausayi bil mu'jinina ga marasa shi, tausayi ga marasa shi, tausaya rauna na ma'ana. Wal ihsan ilayhim da kyautata musu, wal adl bainan nas da yin adalci tsakanin mutane, wa fa kullu jihatin haka da ba kowa haƙƙinsa, duk mai haƙƙi a bashi. Wal mutadayyin huwa al multazim bi hadhihi al, mai addini shine wanda yake iltizami da wannan abubuwan da muka zana. To mai addini shine wanda yake rungumi wannan abubuwan yake yin su, shine ma'anar addini. Ala sa'idain al-fikri wal amali, ɓangare biyu na tunani, tunaninsa kenan wannan abubuwan da muke magana tunaninsa kansa yake tafiya, sannan in yayi aiki, aikin sai na gangarowa akan wannan abubuwa, shine al-fikri, sa'id al-fikri wal amali. Wa amma al-amru thalith, al-amri na uku, fal muradu min ad-din fi qawlina usul ad-din. Da muka ce usul ad-din, abin da muke nufi huwa khususul mafahim wal ahkam wal akhlaq, wannan abubuwan da suka taƙaito akan hukunce-hukunce da kyawun ɗabi'u shi ne addini, hukunce-hukunce da abin da kuma ɗabi'u suka ƙosa. Fa inna alladhi yushakkilu asasaha wa yasasu ilayha huwa al-aqaid wa iltizamat. Me ke sa ake luzuntar hukunce-hukunce? Mutum ya hukunci, misali, mun san in za a yi sallah alwala wajiba ce, dole a yi alwala. Mun san sallah kuma farilla ce, dole a yi ta cikin lokaci, ga lokacin da aka ayyana masa ko. Mun san kuma hukuncin cewa in aka yi kaza sallah ta ɓaci, ko kuma wanda ma bai yi sallah ba ga hukuncinsa. Duk mun san wannan ai. Yau to menene asasin wannan? Shine abin da muke cikin zuciyarmu wanda muka ɗauka cewa in muka yi sallah za mu samu lada, in ba mu za a ba mu zunubi. Ba shine aqida ba? Mun kudurce cikin zuciya, shi yasa muka ga wannan a matsayin wajibi, muka ga wannan a matsayin haram, saboda da aqida da abin da muka kunne cikin zuciyarmu shi ke sa muke kallon wannan haka. To shi ne wal iltizamat al fikriyya, da abubuwa wanda suke gangarwa daga tunani haula al khaliq, dangane da Allah madaukakin sarki. Yanzu akwai wani wanda yake jin cewa Allah gangan jiki ne kamar mutum? Ka gani, ka ga wannan fikiru ne, tunani ne, shi daga tunani ne. In aka ce Allah ba mai tsawon wani mutum. Haula al-khaliq wa ma yarju ilayhi, da abin da yake dan faruwa ko ke koma zuwa ga Allah min sifati wa fa'alihi, da sifofinsa da ayyukansa, kama sai ya laka fil amr rabi Thani, kamar yadda wannan fakaran na huɗu zai kara haske a kai. Wal amru rabi'u huwa wajhu tasmiyat hadha al-ilm. To sai aka ce ma wannan usul ad-din, yasa aka ce mai haka? Wa huwa anna al-iltizama al-insan, lizintuwar mutum ta fuskacin tunaninsa, bil mafahimi lati ya'miluha lahu hadha din, abubuwan da wannan addini ke ɗauke da su gare shi, irin wajibci da haramci da waye da sauransu, ta qayyuhu amala, da kuma yadda mutum zai tsayu da aiki, ya takaita masa ga irin ayyukan da zai yi, bil ahkami, da hukunce hukunce, allati yulzimuhu biha, wanda shi wannan mazhaban ta lizumta masa, wa hiya la takhalu min al mashaqqati. To kuma za ka ga dukkan ayyukan da ita mazhaban ta ce ko kuma fahimtar ta ce, za ka ga baya wahinta daga wahalhalu. Ai sallah aiki, aikin hajji ba dawa, ka gani, azumi ba, to zakka fa, duka ayyuka ne masu wahala. Wa tarkul malazzati hayati, da barin jin daɗi na rayuwa, kamar shaye-shaye, kamar abubuwa na ba su dace da ɗabi'u ba ga sanan, wanda a rayuwa kamar mutum yana morewa ne amma ba morewa yake ba ko. To barin wa'annan malazzati, abubuwan jin daɗi, labudda lahu min hujja wa dalil. To bai wa mutum ya dora ma kansa wannan sai yana da hujja da dalili. Wanda su ba musulmi ba ne, ai ba su ganin dalilin da mutum zai hana kan shi bacci ya tashi cikin dare ta sallah, ko kuma duk lokacin sallah sai ya yi alwala ya kabbara sallah ya bar abin da yake ko. Sai mutum na da aqidan cewa wannan abun yana yi ne bisa daga abin da yake zangarwa daga zuciyarsa wanda ya yarda da shi. Shi labudda lahu min hujja wa dalilin qati', da kuma yankakken dalili, yulzimuhu bi itnaqihi wa Menene? Wamtithaliha, eh, wamtithaliha, abin da zai sa mutum ya rungumi wannan abun kuma ya aiki da shi shine imtithaliha. Wa bidun hada dalili, ba tare da dalili ba, la yastaqimu inda um shay'u, ba abin da zai tsayo akai min tilka al ba abin da ya hau kansa min tilka al-ilzamat. Yanzu wanda ba musulmi ba abin da ya hau kansa akan wannan, saboda ba ya yi wannan itiqadi. Amma mu da muke da itiqadin ta gudu sun hau kanmu. Walaysa hadhihi al-hujja illa thubutu anna lil-kawn khaliqan. Wace hujja ce take ba da dama ka samu wannan abin da ke sa maka ka tashi kai aiki mai wahala? Kana jin cewa akwai mahalicci, saboda kana da itiqadin akwai mahalicci. Yattasifu bi sifatil jamali wal kamal, wanda ya sifantu da kyawawan sifofi na kamala, da kyawu da kamala. Allah ta'ala kyakkyawa ne, Allah ta'ala kammalalle ne, ba naƙisi ba ne. Wa yatanazzahu an sifatin naqsi wal haja, Allah ya tsarkaka daga sifofi na naqasu, kamar jahilci misali, ko mantuwa ko kuskure, duka Allah ta'ala ya wani abu yawa ya dawo. Allah ta'ala mutum sarki ya tsarkaka daga sifofi na naqasu da bukatuwa. Wa annahu hakimun la ya'bas, kuma Allah na da hikima, Allah baya wasa, duk abin da ya ce ayi ya san dalilin da yasa ya ce ayi, ko da kai baka sani ba, ko da kai baka sani ba, to shi ya san dalilin da yasa ya ce ayi. Wa annahu hakimun la ya'bas, arsala rasulan mu'ayyidan bil mu'jizati addalati ala sidqihi. Allah ta'ala ya aiko manzo wanda me yasa ya zama manzo? Mu'ayyidan bil mu'jizati, an karfafe shi da mu'jizozi. Mu'ayyidan bil mu'jizati, an karfafe shi da mu'jizozi. Me mu'jiza? Me ke faruwa ne? Ana shaƙewa ko? Mu'ayyidan bil mu'jizati, wanda aka karfafe shi da mu'jizozi. Mu'jiza shine gagara gagara koyo. Yawa, gagara koyo. In kai manzon Allah ne, ruwan sama ya sauko yanzu. Da inda manzon Allah ne, da ruwan da ya saukowa. In ruwan ya sauko fa, ya san manzon Allah. Sai to wannan shine hujja.
اللهم محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To ka gani, to shine mu'jiza, mu'jiza ce al-maqarunat bit-tahaddi, shine ma'anar risala. Al-maqaruna bit-tahaddi ma'ana wadda take tare da tahaddi. Tahaddi shine challenge. Kule in kai annabin Allah ne kaza ya faru. Kamar wanda ya zo ce to in kai annabin Allah ne ka ce motsin itace ta zo nan, sai ki je ka ce na ce ina kiranta, sai ku ga ta taho, sai gabas, sai yamma, sai ku ta tun ku ta biyo shi da gudu, yana gudu rada da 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 ta zo sai ta duka ta ce ashhadu annaka rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yake to ka ce mata ta koma. Sai ce ya ce ki koma, sai ta koma ta ja ta koma inda take ta kashe. To yanzu me yake nuna wannan? Maza Allah ne. Mu'jiza ce, to ake shi ake ce mu'jiza. To aka ba da mutum zai kora annabta. To kamar da mutum ba zai kora annabta, bai kuma iya kora samuwa Allah, domin wannan abun shi ba shi yi ba. Ko an yi masa ne, to waye masa? Shi ne Allah. Wanda ya aiko shi, shi ya masa wannan. To kaga tabbas Allah yana nan kuma manzanci gaskiya ne. Ina ake da matsalar ne? To wayannan yan abubuwa da ga su da kyau amma suna da matsala. Allah zai su ba da matsala. To wannan shine mu'jiza kenan. Sai ke cewa Mene ne mu'jiza? Addalati ala sidqihi, wanda ke nuna gaskiyarsa. Wa anzala ma'ahu takalifa, to kuma sai saukar da hukunce hukunce, wa hakama da takalif, shi ne abubuwa masu wahala, wa hakama da hukunce hukunce, wa mubadi'a da tushi tushi a fasu, wa mafahimu da abubuwa da ƙwaƙwalwa ke kamawa, wa musulun wa akhlaq da kyawawan ɗabi'u. Wa kama khulafa'a min ba'dihi, kuma ya tabbatar da khalifofin da za su ci gaba da aiki bayansa, li bayani ha, don bayanin wannan abun da ya zo da shi, linnas da mutane. Wa annahu wa'ada ala imtisali aljanna, wanda yayi alƙawari wanda ya iltizami da wa'annan abubuwan aljanna, wa sa'ada al-khalida, da dawwammammiyar rayuwa mai arziki. Wa wa'ada, yayi barazana ala mukhalifati annar, da wanda ya saba ma wannan ya shiga wuta, wal azab da azaba, wal iyad billah. Wa yadda hadhihi al-hujja ashbaha bil usul, wannan hujjoji da muka kawo na irin kamar su akhlaq ne, su mu'jizat da wasu, sun zama tushe, wal usul sun zama tuwasu, allati yubna alaiha albina'u, wanda a kansu ana iya gina kowane injini. Misali yanzu wannan manzon da ya mu'jiza ta bayyana, ai abin da yake maka ka san waye ce, dan wato ka ji sai a gina a shi. Wala ya tasaru bidunha, sannan ayyuka ba tabbata ba sai da itiqadin wannan annabi ne. لأن هذه يبنى على طرف الإيمان، وأنا جنا dukkan ibadodi da mu'amaloli akan bangon imani, sarh bango, kamar katon bango, wal amal salih da kyakkyawan aiki, wal ma'arif al islamiyya da ilmin mutanen musulunci. To da aka ya zama dole bisa imani ake ginawa, sai aka ce usuluddin. An lura? Sai aka ce ma ilimin usuluddin, saboda shi ne tushe, sai a gina sauran bisa. To shi ne ana ce masa ilimin tauhid. Muna iya da zango a nan ko? Sai mu tsaya ilimin tauhid. Insha Allah, al-ilmu inda Allah. Haka ana gane ilimin kalama dama surutu ne ba. Yawa. Na'am, ina? Yana haka surutu. Da yake da ayoyi da hadisai. Amma an fa amfani da hankali fiye da ayoyi da hadisai. Akan kawo ayoyi, akan kawo hadisai, amma an fa amfani, ana so a motsar da hankalinka. Ya zama hankalinka yana aiki. Wato ba da ka kake abin da kake ba. Kana da hujja. Aka ce maka me yasa kake da itiqadi da cewa Allah ya aiko annabi? Saboda akwai mu'jiza. Wannan mu'jizan waye yake shi yayi? A'a, ba shi yayi ba, wani ya masa. Wannan wanda ya mashin washi shine Allah. Saboda ka in ya zo ce ai kaza, yanzu Allah ne yake ai.